ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba 21 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1444, wanda ya daidai da 12 ga watan April, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2023. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗewa da mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan wata mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana jagora a cikin karatunmu, ya karɓi azumanmu da sauran ayyukanmu, ya kuma datar da mu da daren Lailatul Qadri. Allah ya rubuta mu cikin masu arziki, cikin masu samun ilimi, cikin masu samun dukkanin wata baiwa ta Allah a cikin wannan shekarar. Kuma Allah ya kwaɓe mu daga miyagun ƙaddarori. To za mu fara ne da tambayoyi. Mai tambaya ta farko yana tambaya ne kan hukuncin mata su zauna cikin masallaci alhali suna al'ada, domin su ɗalibai ne na Islamiyya kuma Islamiyya tana cikin masallaci. Wata rana yana yiwa suna al'ada kuma gashi lokacin karatu ne. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Alal haƙiƙa, ƙa'ida mai al'ada ba ta zama cikin masallaci sai in akwai darura. In ga darura, to a daruratu tubihul mahazurat. To sai dai abin yana da ciwo matuƙa a ce irin girman al'ummanmu da kuma irin manya-manyan masu arziki da Allah ya bamu, a ce makarantun ne su yi muna ƙaranci, har an wayi gari wai Sai an yi amfani da masallatai wurin karantarwa ta Islamiyya, inda dole ne yara su shigo, dole ne mata su shigo, suna ɗauke da yara su yi fitsari ciki da makamantansu. Wannan abin yana da ciwo matuƙa. Mun nuna kasawa matuƙa, mun nuna akwai dukiyar ba babu ta ba, amma irin jikokinsu a Siddiqul Akbar sun karanta kenan. La haula wala quwwata illa billah. Jikokinsu Usman bin Affan sun karanta cikin al'ummarmu, kuma mutu ne mun san da haka, saboda kila ba ƙananan gurare inda ake so a gina Islamiyya ba ma aji ɗaya aji biyu inda za a karantar da yara ƙanana da kuma budari da kuma kila ma iyayensu mata, ba ma irin nan kaɗai ba. Duk da mu da ke son mu gina babban makaranta haka, shekara da shekaru muna ta kira, amma kuma abin ya ci tura. Akwai lokacin da harraci ya kamata kowa, dukkanin waɗanda suke sauraron karatunmu, waɗanda suka gamsu da cewa su masoyin masoyan manzon Allah ne, masoyansu Abubakar As-Siddiq ne, jikokinsu Usman bin Affan ne, Zunnurain, jikokinsu Ali bin Abi Talib. Ni ce to mu zo mu wa mu wa mu mu haɗa mu, kowa ya yi ƙoƙari. Ina ganin muna karatun suratul Isra'i ne, kowa ya haɗa ko da mu yi ko 2,000 biyu ne tsakaninmu domin mu je mu yi wannan aikin, amma kuma abin ya ci tura. To tun nan hankali na tashi matuƙa, na ce lallai duniya ta san cewa ta yi hasarar mazaizai, lallai duniya ta san su Abubakar ba su cikinta, domin ko da suna cikinta baiwa a ce ga buƙata ta addini mutum ya kasa ya yi ta. Amma ko ba mamaki yanzu wata za ta bugo mishi waya ta ce za su yi wani anko ko za su yi wani biki ko wani abu, dubu kaza take so. Ko da talaka ne za ta bugo ta ce tana neman 10,000, kai tsaye zai nemi dubun nan goma ya tura mata. In ma ɗan matsakaici ne za ta kai mishi buƙata har ta 100,000 ya yi, in mai hali ne har ta miliyan tana iya kawo wa ya yi. Amma a ce la a birnin Sokoto, la a Zamfara, la a Kebbi, la a Kano, la a Kaduna, la a Niger, la a Katsina, la a ga sunan jihohin musulmi, Borno, Bauchi, Gombe, Adamawa, Taraba, Kwara, ina ga suna har Lagos, a ce babu wanda ya mallaki miliyan irin na su Abubakar As-Siddiqul Akbar. Wannan abin kunya ne mai girma gare mu. Na yi jira sai dai kaga can wani talaka bawan Allah, wani ya buga waya na ɗauka, malam na turo ₦300, Allah ya shaida su kaɗai ke gare ni. Nace Ubangiji Allah ya maye maka su da miliyan 300. Kuma alƙawalin Allah ne, idan ka bayar zai baka. Masalul lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Alƙawalin Allah ne, in ka zuba ɗaya zai maye maka, zai baka 700 a matsayin ɗaya, sannan kuma zai iya lillinka maka linkin balinkin ya wuce 700. Daga 700 a ce 700 sau 700, 7 times 7 49, 0, 10 to the power of 2 times 10 to the power of 2, 10 to the power of 4, zai zama kenan 4.9 times 10 to the power of 5. Daga nan za a lunka maka fa 700 sau 700, Zai tashi fa wuraren 490,000. A sake lunkawa, ko da kaka diba baka san miliyoyi nawa ka tara ba. Wani ko da zai shiga kabari, wallahi zai yi mamaki, ya ga an tarkato mai ayyuka ne na alkhairi. Kabari ne ya koma mai ko White House na America albarka. Ina ne ya fi ko ina kyau duniya? Ko irin manya-manyan gidajen saman nan, Burj Khalifa ake kiransu ko a Dubai, ko su albarka. Kabari ne ya zama mai wani irin wurin hutawa. Wani kuma yana can kwance cikin garwashin wuta, ‘ya'ya ne na nan na ɗiba suna sadaka, suna cewa awa babanmu addu'a, awa babanmu addu'a, awa babanmu addu'a. Ko da aka wayewar gari, garwashi ya mutu, kabari ya buɗe ya koma guri mai yalwa. Ko da aka wayewar gari ya koma wani irin ƙatoton gidan sama. Wallahi nan kiyama ko da za a busa ƙafo ma zai ce wash, ya za a busa ƙafo a tayar da ni daga cikin wannan aljanna da nake ciki? Sai a ɗago mai ɗan wani ɓangare na gida ne na aljanna. Yana dibawa ya ce, ya Allah, ka tayar da kiyama, a tayar da ita yanzu yanzu ga ya Allah kowa ya tashi, saboda abin da ya hangu na gida ne. Suna radda ake zufa. Annabi ya ce zufa yana zuba yadda kasan tekuna kwarara, haka zufa ke zuba ga jikin mutane. Ga rana kusa ga kanun mutane, kwanyen mutane tana ta farfasa, mutane na hawaye. Annabi ya ce tun mutum na zubar da hawaye waɗannan na ruwan hawaye har ya koma zubar da jini. To a daidai wannan lokaci su suna can ma masafaha yake da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ƙarƙashin al'arshin Allah. A daidai wannan lokacin yana nan suna ta dare-dare, suna ta firarraki, fira ta yi daɗi shi da Annabi Ibrahim. Ana kammalawa ma za a cewa ai an gama hisabi. Ya ce to ni ai ba akwai mai hisabi ba. A ce a kai, ai ku na daban ne, kuna cikin VIP na yawmal kiyama. Ya ce mala'iku ku raka su cikin aminci zuwa gidansu na aljanna. Za ka ga march pass na 'yan aljanna, yaran aljanna suna yi muku march pass har zuwa gidan aljanna. Daidai lokacin da wanda ya riƙe dukiya ta ya hana, yana ganin cewa ya yi makai ne alkhairi, ya riƙe dukiyar nan bai san ma sauran kwana kaza ya mutu ba ko? Za ka iya riƙe dukiya, amma ƙila sauran sati ɗaya ka bar duniya, baka da labari. Wani ya riƙe dukiyar sauran sati 2 ya bar duniya. Wani ya riƙe dukiyar ma kai shekara ma 20 ke gare shi. Ka duba ba barasar da muka gama tafsir, yanzu ga shekara ta sake gewayowa. Ka duba fa bana ma ran da muka fara tafsir 2 ga wata, yau fa 21 muke. Labarin muke yaushe za mu gama, jiya har an fara tambaya ta yaushe za a rufewa. Ka dubi yadda kwanakin suke tafiya. Kwanci tashi baka lura ba, kwatsam sai mala'ikin mutuwa ya sallama maka. Kwatsam sai mala'ikin mutuwa ya sallama maka, ko babu wurin gudu. Lokacin Annabi Suleiman na ƙona annabi, aka aiko mala'ikin mutuwa ya ɗauki ran wani. Aka ce zai je ƙasar Indiya ya ɗauki rai ne. Yana zuwa sai ya gan shi ba ƙasar Indiya ba, sai ya tsura mai ido. Ya yi ta kallon shi, ya yi ta kallon shi, ah, abin mamaki, gashi an ce in karɓi rai ne ƙasa kaza, gashi yanzu ni can kilomita 1000 kaza, kuma gashi nan, kuma gashi yanzu sauran minti kaza, ya za a yi cikin 'yan mintotan nan ya tashi daga nan ya kai wannan ƙasar? Sai zura mai ido. Ashe mutumin nan ya tsargu haka, ya damu cewa baƙon nan na annabi fa ya zura mai ido, wai laifin me ne mishi? Bayan sun ɗaga sun wuce, sai ke tambaya, ya nabi Allahi, wannan baƙon naka fa akwai shi da kallo. Kaga mutum haka sai ya ƙuro min ido ƙuru-ƙuru haka, ni har na fara. Sai ce ka, ya ce ai ba mutum ba ne, mala'ikin mutuwa ne. Ce yi, ya ce wallahi mala'ikin mutuwa ne. Ya ce ya ƙura min ido haka, ya ce ya annabi, ya ce don Allah ina neman kauta alfarma, ka sa a ɗauke ni a jefa ni inda ya yanzu.
In yi nisa da shi, ko da yaka dawowa nan masallaci a ce na yi Indiya, ba ni ma kusa. Sai aka kwashe shi aka jefa Indiya. Yana jira Indiya, mala'ikin na zuwa yana kallo ina yake, sai ga sun haɗi. Ya da gudu kai to gani, sai ɗauki rai ne nan. Don haka duk inda ka shiga, kai za ka kai kanka wurin da za ka mutu ɗin. Kai za ka kai kanka, ba wani zai kai ka ba. Don haka yan uwa musulmi, a yi ƙoƙari a kiyaye. Muna da abin kunya mai girma a ce matanmu da 'ya'yanmu za su yi karatu a lalle ne sai sun shiga masallaci, kuma akwai lokacin da bai kamata su shiga masallacin ba. Muna jin daɗi a ce wayo alababi darura ne za su shiga masallaci, alhalin mun taskace biliyoyin kuɗi cikin bankuna. Yau gashi mun ci za mu buɗe makarantar su Ali bin Abi Talib, su Abubakar As-Siddiq al-Akbar da sauransu, babu kuɗin buɗawa. Wani bawan Allah ma ya ce zai gina ko? Na roƙi Allah ya saka mishi da alkhairi. Ya Allah ka yawaita dukiyar shi. Dama tun lokacin da ya wannan maganar, sau ɗaya na sake magana da shi, don ni ban taɓa ganin shi ba ma da ido na ran da Allah ya halicce ni, ko ban taɓa magana da shi ba. Ba ni da al'adar yawace yawace. Ina gida tare da ɗalibai ko yaushe. In dai na fita na je gidan wani, to bincike wanda na je gida ne zai faɗa maka wani uzuri na addini ya kai mu, amma dai ba uzuri na wani karan kaina ba. Shi yasa ban taɓa ganin shi ba. Akwai wani makwabci na mai hali ne ma, ni jiya aka gwada mini shi da daddare, aka ce na san wannan, na diba na ce ban san shi ba, aka ce wane ne. Kuma daga cikin ɗiyan shi ma akwai wanda shekaran mu 20 tare, amma wallahi ban taɓa ganin shi ba. A ga shi da ce malam wane da malam wane da malam wane, ai muna yawan haɗuwa da su kaza kaza, ban taɓa ganin shi ba. Wanda ya ce zai ɗauki nauyin makarantar turar da aka kama Ramadana har zuwa yau, ni dai ban gan shi ba, ban yi waya da shi ba, ban san inda yake ba, ban san abin da yake ciki ba. Aiki na shine in buɗe littafi in karanta. To amma babu ran da bani addu'a da duk abin da na iya na cewa Ubangiji Allah ya ƙara yalwata dukiyar shi, saboda wannan tunanin da ya mai kyau. Kuma da na har baɗi duk Alhamis duk Atanin sai mun yi azumi, mun yi ta addu'a Ubangiji Allah ya ƙara ƙarfafa dukiyar shi. Da irin wannan dukiyar ita ake so, ita ce dukiya ta madalla. Amma abin da muke yi yau kan ya yi muni, ‘ya'yanmu da matanmu sai sun shiga masallaci dole su yi karatu. Wallahi ba mu yi abin kirki ba. A jaddaka lam ta'amal bima kunta taqra'u, a jaddaka al-ayyamu wan nafsu tahra'u, ka annaka min haqqi manunin mubarra'u. Ga kwanaki na tafiya amma ba mu san suna tafiya ba. Mutuwa tana matsowa, kaburburan mu suna ƙara matsowa kusa gare mu, amma ba mu sani ba. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu gyara. Mu kan mu talakawa muna iya mu riƙa tarkace mu zo mu yi wannan aikin, ba sai mun jira wani da wani sun yi ba. Mu kan mu za mu iya. Ina roƙo Allah ya taimake mu. To sai mai tambaya ta gaba, duka dai suna da munasaba, shi yasa na haɗa tambayoyin guri ɗaya. Wace da sadaka ce tafi? Ciyar da dukiya ga marayu, ciyarwa ga 'yan uwa, ciyarwa fi sabilillahi, wato wajen ayyuka na addini, ciyarwa ga maƙwabta, ciyarwa ga talakawa, ciyarwa ga mara lafiya asibiti. Ga sunan dai. To alhamdulillah, dukkanin ciyarwa akwai alkhairi cikinta. Ciyarwa kowace iri ce akwai alkhairi cikinta.
To sai dai babu shakka wata ciyarwa tana gaba ga wata. Shi ma kai ne wannan yana bisa ga mataki-mataki da kuma yanayi bisa yanayi. Akwai yanayin da za a tashi ciyarwa asibiti ya zan tafi. Akwai yanayin da za a wayi gari ya zama ciyarwa ga marayu tafi. Akwai yanayin da za a faru zai zo wanda ciyarwa wajen wani aiki na addini shine mafifici. Addini haka yake kamar rayuwa ta ɗan adam. Akwai sanda za a wayi gari a kawo maka abin da zai baka ɗumi da zafi-zafi ga jiki ya fi ko? Musamman lokacin sanyi, kila wuraren Disamba, a baka kyautar hita wadda take mai ɗan sa ɗaki ya yi ɗumi, ya fi maka bisa ga a baka AC wannan lokacin. Ko ba haka yake ba? Ko a kai ka cikin air condition wannan lokacin ya fi. Sannan irin yanzu da ake bankaɗo zafi, musamman mu a nan Sokoto, a kai ka ɗaki mai air condition ka kwan ya fi da ya kai ka cikin ɗaki wanda yanzu an kunna room warmer ɗin nan, room heater. A yanzu in ba dai gasa ka zai yi ba, ya zai kai ka room ɗaki mai room heater ko? Sannan akwai lokacin da baka da lafiya, a baka kyautan magani ya fi wannan lokacin, ko ba haka yake ba? Akwai lokacin da yanzu ana fuskantar sallah, ƙila ga iyali ga sauransu, a baka ɗan abin da za ka yi musu ‘yan tufafin sallah, yara su daina yi maka kuka, mata su daina harare-harare, ko? Ya fi. An gane? Yanayi bisa ga yanayi ne. Lokacin da aka koro maka yaro da makaranta, a biya school fees ya fi maka, ko ba haka yake ba? To haka ne. Ko kana kwance asibiti yanzu ba ka da lafiya, kana ta nishi, an ce sai an yi maka aiki, sai in ɗauko turaren 100,000 da shadda 150,000 in kawo maka. An yi aikin hankali gurin. Ko daren sallah kuna neman abin da za a ci gobe da safe, sai in kawo maka allurai da sirinji da ruwa na asibiti na 100,000 in kawo in zube maka. So haka addini yake, ko yaushe ana dibin yanayin da ake ciki. Yanayin da ake da buƙata ta addini, ana manzan lazi yuqridu Allah qardan hasanan, babu abin da ya kai ka ciyar da dukiyarka ga addinin Allah. Sannan irin wannan yanayin da muke ciki, abin da zai gina al'umma makarantun ne, ba wai gine-ginen masallatai ya kurun ba. Domin masallaci sai mu share ko ina ne, ju'ilat liyal ardu kulluha masjidan wa tsahura. Makarantun ne muke buƙata inda za a karantar da yara primary school, a ba su tarbiyya ta secondary school, kai wurin ya kai har ana da higher institution gurin, a ba su cikakkiyar tarbiyya ta addini. Irin wannan gurin ake buƙata. Yanzu irin waɗannan guraren ake buƙata inda za a ba yara cikakkiyar tarbiyya ta addini, su zama masana littafin Allah, sun haddace Ƙur'ani, sun karanci Bukhari, sun karanci Muslim, sun karanci littattafan. Sannan in ka bugo su chemistry, in ka bugo su physics, ka bugo su biology, su gwada maka ai su Charles Darwin, su Isaac Newton, su Albert Einstein, su Gregor Mendel, duka ƙananan yara ne, 'yan primary school ne. Irin waɗannan makarantun nan muke buƙata, a ba yara tarbiyya, a ba su training, saboda yaranmu suna nan suna lalacewa, wasu na koma Yahudawa gaban idonmu muna ji muna gani. Kuma wasu masu ƙoƙari ne, ni ba a faɗa min wannan. Na ɗauki yaro daga sayar da man fetur, na ɗauke shi na ba shi training, yanzu likita ne, ya yi medicine ya gama. Sannan yaro wanda ya medicine ga hannuna, wanda yau likita ne ga hannuna, yaro 127 gare ni, duka su yi sun gama, suna can suna ta ayyukansu. Ɗan boko mutum 5,000 da wani abu sama Su ne karantarwa dare da rana. Don haka ni na saba abinda na tashi cikin shi ne, abinda na daɗe ina yi ne, wanda yake cikin garin Sokoto da yawa sun san da haka. To irin wannan shi aka fi bukata. Sannan da ɗaukar nauyin marayu, yara waɗanda uwayensu sun mutu. Wasu yara sun zo mini iyayensu sun mutu, makaranta ce ake so a kai su. Wallahi wani musulmi ya yi tsaye yana faɗa ma uwar in tana so a kai su makaranta su yi karatu da sauransu, to waɗannan yaran da gare ta mata ya turo su su zo. Ta ce su zo su yi mini gane na zo, me ake da bukata? Ke baki wayi ba, biki san zamani ba, ki turo su, in ki turo su akwai kuɗi da zan bayar su kai miki. Ta ce to in dai irin waɗannan kuɗin ne, na roƙi Allah ya ɗauki mu cikin irin wannan talaucin namu. Wata mata an kai mijinta gidan yari an rufe. Wani musulmi ta zo tana neman agaji, babu abin da za a ci ga ƙananan yara gami. Wallahi ya ce sai dai ya yi lalaci da ita. A haka yake lalaci da ita, yana ba ta kuɗi, kuma zai sa a saka mijinta. Ko da aka saka mijinta, mijinta ya shekara 1 da wata 2 gidan yari, ita kuma tana da ciki wata ko 4 na ko 5, ina ta samu cikin? So taimakon marayu wani abu ne na daban. Sannan ga taimako nan na 'yan uwa. In kai taimakon 'yan uwa za a baka lada linki biyu, da ladar zumunci da ladar taimako ko? Don haka akwai lokacin da ka taimaki ɗan uwa ya fi, sai dai kada rashin karatu ya ɗibe mu. Ga ɗan uwanka in ka bashi taimako zai je ne ya canza sabon mashin, ko kuma a ƴan Honda nan tashi yana da wata Toyota da hango ta ita yake so ya canza. Ga marayu nan ka ce wai a taimaka ma ɗan uwa ya fi. A wannan lokacin ka taimaki marayun nan ya fi. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Sai Allah ya lullunka taimakon nan da ka yi ma waɗannan marayun. An fahimci wannan? Akwai lokacin da al'umma take zama mai laifi idan irin waɗannan marayun suka lalace. Kuma akwai lokacin da Allah ke jaraba al'umma. Ba kun kyale waɗannan marayun sun lalace ba? Kun kai 'ya'yanku makaranta? To Allah zai gwada muku ba ku san in kun san wata ba ku san wata ba. Waɗannan marayun da suka lalace za su zama hatsabibai, su zama turji, su zama shakau. Cikin gari guda kuna da turzuzzuka babu iyaka, kuna da shakau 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 babu iyaka cikin gari guda. Ka kai 'ya'yanka makaranta sai sun gama masters, wani ya ma yi PhD, wani ka sabon mai aiki NNPC, wani kuma Port Authority, su zo su halbe su gaba ɗaya su mutu. Don haka ga makarantar da ka kai su can sun gama, gagawa na an kawo maka yanzu. Don haka daga kashin kuɗin makaranta zuwa kabari, sai ka kai kabari ka rufe. Kullum cikin kafi kuke, an sa kafi. Wanda zai fita kasuwa sai a yi mai kuka. Ba kun ƙi ku taimaka ba? Da kun taimaka mu yaran nan da ɗan abu ƙalilan, da yanzu da ku da 'ya'yanku kuna cikin farin ciki. To amma yanzu kowa na cikin tashin hankali. Don haka 'yan uwa sai a fahimci wannan bayanin. Taimako ana dibi daga yanayi. Akwai lokacin da yanayin taimakon kaza ya fi, akwai lokacin da yanayin taimakon kaza ya fi. Amma in za a yi in general, taimakon addini shine gaba. Hifzul dini aula min hifzil mali. Taimakon addini ya fi taimakon wata dukiya, ko kuma min hifzil nafsi ya fi taimakon rayuwa. Ka taimaki addini. An gane? Domin ba a halicce mu ba sai don addinin. Rayuwar mu ba ta da amfani sai don addinin. Ina fatar Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. To ci gaba da karatunmu kuma ga wannan addu'ar an kawo. An da ya photocopy guda nawa ne kuka yi? To sun yi guda 150. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya mai muku da su miliyan 150 Malam Aminu. Sai ku sai da za ku rabon 150 cikin dubban mutane. Sai ku yi ta laifi ko?
To daga ƙarshe zan ga yadda za mu yi sai mu karanta addu'ar, saboda su kuma su samu cikin midiya. So jiya mun karanta cikin abubuwan da suka haramta na takwas shine motsai ko wanda muka ambaci nau'in motsai tsakanin motsai na haram da kuma motsai wanda ya halatta. To na tara wanda shine na ƙarshe, wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, abinda aka yanka aka ambaci sunan wani Allah wajen yanka ne. An ambaci sunan Allah, sunan wani Allah wajen yankan wannan abin haram ne a ci shi. An gane? Shine nau'i na tara. Aw ma zubiha ala nusub, ko kuma abin da aka yanka akan gumaka. An gane? Kaga anan an dawo kenan wajen nau'in yankan da aka yi ma dabba. Dabbar da aka yanka domin Christmas ko domin bukin wasu addinai kamar addinan ƙasar China da makamantansu, waɗannan dabbobin haram ne. Amma shinkafar da aka dafa don Christmas ko irin kayayyakin da ya sayi irin su apple, irin su lemu da sauransu, duka ka samu ka sha abinka. Amma dabbar da aka yanka don wani Allah, an gane? Don wani Allah wannan haram ne. Haka ma dabbar da aka yanka ya zan wanda ya yanka ta ba majusi ne, wasan masu bautar wuta, ko yana da wani gumki da yake bauta ma, ko kuma yana da wata mummunar aƙida, yana kiran kai ne musulmi amma yana da wata mummunar aƙida mukaffara, yana bid'a mukaffara. To irin wannan in ya yanka ba a cin yanka ne. An fahimci wannan? Ba a cin yankan waɗannan mutanen. Zai yanka ne ya kira sunan gunki ko ya kira sunan wani abu na daban wanda ba Allah ba. To amma Kirista fa, shi Kirista idan ya yanka ana cin yankan Kirista. Wannan Kirista ne ko kuma Jiyu, Ahlul kitabi kenan ko? Minal Yahudi wan nasara, duka waɗannan ana cin yankansu. Allah madaukakin sarki ya ce wa ta'amul ladzina utul kitaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم.
To Allah madaukakin sarki ya ce a yau an halatta muku, a yau uhilla lakum, na halatta gare ku a tayyibat, abubuwa abintota waɗanda suke masu daɗi, abu wato waɗanda suke masu tsalki, waɗanda ba khabisat ba, kishiyar khabisat. Yace wa ta'amul ladzina utul kitaba, haka ma abincin waɗanda aka baiwa littafi. Abdullahi bin Abbas ya ce ta'amu nan yana nuhin zaba'i, yanke yankensu, dabbobin da Ahlul kitabi suka yanka, hillul lakum, halal ne gare ku. Don haka yankan Ahlul kitabi halal ne, amma yankan mushrikai ba halal bane, masu bautar gumaka ko wani abu. Don haka idan abinci ya zo maka, nama ya zo maka, daga ina yake? Daga London. To ai London ba ƙasar musulmi ba ce ko? Ingila kenan. To ina aka yi yankan wannan abincin? Aka ce to ai wanda ya yanka shi Kirista ne, ya halatta ka ci. Ba sai ka tsaya ka bincika ya ambaci sunan Allah, a'a, ba a wannan binciken, kawai ka ci. Amma idan ya kasance wanda ya yanka atheist ne, domin yanzu akwai atheists da yawa yau ma kamfunfunna ne waɗanda suke na marasa addini, wayanda ba su ma yarda da akwai Allah ba, masu cewa ma yuhlikuna illa dahar, su 'yan nature ne, ko mina ne is by nature, ba su yarda da Allah ba. Idan irin wannan yanka ba a ci. Don haka malamai suka ce haƙƙi ne ga musulmi a yau ya zan kowace ƙasa ta musulmi tana da wata hukuma wadda ke kula da abintotan da ake ci.
Idan aka yi importing, aka shigo da abinci daga ƙasar waje, su buga mai stamp na cewa haza halalun. Wanda duk bai da tambarin halalun, an san yana nufin haza haramun kenan. Su buga su ce halal ne. In mayanka ce, domin akwai mayankin ne na ƙasashen Turai waɗanda su babu ruwansu da addini. Mai mayanka wanda ke da gurin babu ruwa ne da addini, kawai zai yi employing mutane, ya ɗauke ku ma'aikata, ku kawo degrees ɗinku da mi da mi, kai kaza ka karanta, kai kaza, a kawo ka haɗa ku a team, a giggina guri, a zo ana yanka. Wata dabba ma ga wutar lantarki ake sa ta ta mutu. Kun ga bai halatta a ci wannan dabbar saboda ba a yanka ta ba. An gane wannan? Haram ne a ci irin wannan dabbar. Sai zan ku sanya aka yi yankan, kuma wane ne ya yi yankan. Idan ba majuse suka sa ya yanka, bai halatta a ci. Idan Krista ya yankan, ku je ku ci. Idan Nasara ya yankan, abin nan ba Yahude, ku je ku ci. Amma idan atheist ya yanka, wanda bai da addini, bai ma yarda da akwai Allah ba, kawai daga duniya sai Kaduna ne, shi bai san akwai Allah ba, kawai komai ya faru ne by coincidence, by nature. Jikokin su Charles Darwin, jikokin su Erasmus Darwin, jikokin su Alfred Russel Wallace. So idan ire-iren waɗannan ne, kwai fakin ɗin wannan abincin gefe, bai halatta a ci. An fahimci wannan? Don haka sai an kula dole, sai an kula dole da abin da ake ci, uwa musulmi, ina ya fito. Sa'annan abintotan da ake sa ma kitse, akwai biskit wanda za ka ga yana da maski, ko babu shi? So idan ka duba za ka ga an rubuta cikin ingredients, an ce na kunshe da fat, animals fat. Da kaga an rubuta animals fat, to wannan daga dabba, kitsen dabba ne. Yanzu tambayoyin da za su faɗuwa kanka su ne: shin kitsen nan na wace dabba ne? Idan na alade ne, ka san hukunci. In na kare ne, ka san hukunci. In kitsen jaki ne, ka san hukunci. In kitsen biri ne, ka san hukunci. Ko ka san wace dabba ce. To yanzu ka san cewa a'a, wannan kitsen sanu ne, kitsen shanuwa ne, beef. An gane? To waye yankan kuma? Ya kamata ka kula da kamfanin, ina aka yi yankan. In Ahlul kitabi ya yanka, billahi alhamdu. Idan ba majuse ya yanka, ba ni ci. Idan atheist ya yanka, a ba ni ci. An fahimta? Sai ka san wane ne yankan. Kun ga akwai aiki kenan. An gane wannan? Akwai aiki mai yawa. Don ba musulunci bai son yawan bincike. Da sai ka kai ga cewa to in ma shanuwa ce, mi ta ci? Yana yiwa jallala ce, an ba ta blood meal ta ci, ta zama jallala da makamantansu. So ya kamata ya zamanto a kiyaye da irin wannan. Su dai Ahlul kitabi abincinsu halal ne gare mu. Yanka in na musulmi ne halal ne, in na Yahudawa ne halal ne, in na nasara ne halal ne. Ma dama dai dabbar nan da aka yanka ya halatta a ci namanta. Ina fatar an fahimta. Domin ko muna da hadisi a Sahihul Bukhari, hadisi na 5504. Sannan hadisin ne yana a littafin Irwa'ul Ghalil fi Takhrij Ahadisi Manaris Sabil, hadisi na 2527. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci yankan wata mata wadda take Bayahudiya. Wannan Bayahudiyar ta yanku akuya.
Da ta kawo ma annabi a Khaibar, a garin Khaibar ta kawo ma annabi, annabi ya karɓi wannan naman ya ci. An fahimci wannan? Tunda ya san ba Yahudiya ce. Kun ga da annabi ya karɓa ci kawai yayi, bai yi musu ba. Annabi na karɓa me yayi? Ci yayi. Kuma wannan dukkanin malaman musulunci sun yi ittifaki akan halaccin nama yanka na Yahudawa da kuma yanka na Nasara. To ashe ma ta sa guba cikin naman nan. Wani sahabi na ɗaukar naman yana kai ga bakin shi ya tamna, saboda kaifin guban sai ya faɗi nan take ya mutu. Shi ko annabi ya ɗauki naman ya kai ga baki, sai nama ya ji tsoron kada annabi ya ci shi. Kun san annabi ya kai inda duk ku ba ku tunani, wallahi. Annabi ya wuce duk inda muke tunani. Mu ne mutane muke ɗaukar annabi a wasa, amma wallahi annabi yana da wani matsayi wanda ya wuce inda kuke tunani. Annabi ya taka dutse, dutse ya ji annabi ne fake bisa gare ni, saboda girma da matsayin annabi dutse ya kama girgiza ko? Yaushe ne nake baku misali dabbar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiko ɗan saƙo, zaki ya je ya kama ɗan saƙon nan ya fatattaka shi. Safina ake kiran wannan mutumin, sahabin annabi ne, maulan nabi sallallahu alaihi wasallam ne, ‘yantaccen bawan annabi ne. Safina ya dibi zaki ya ce, ya kai zaki, ni faɗan aikin annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Zaki na jin wannan ɗan aikin annabi ne, sai jikin zaki ya ɗaura, sai zufa. Nan take zaki ya girgiza kai, sai ya fara karkaɗa bindi yana zo in gwada maka hanya in dai kai ɗan aikin annabi Muhammad ne. Duwatsu sallama suke ma annabi ko? Ya Rasulallah, ya Rasulallah, kuma gashi ana ji. Annabi ya ɗibi tsakuwa ga hannun shi yana jimƙe tsakuwa, ta ji cewa tana cikin hannun annabi Muhammad, sai tsakuwa ta fara tasbihi, ta kama subhanallah, subhanallah, subhanallah. Don haka annabi ya wuce duk inda kai kake tunani. Babu wata halitta bisa doron ƙasa ko a cikin sararin samaniya ko a cikin sammai har zuwa sama ta bakwai daga cikin bayan Allah babu wanda ya kai daraja annabi Muhammad. Lokacin mi'raji ma sai da annabi ya kai inda mala'ika Jibril ya ci burki ko? Duk da yake hadisin da'ifi ne. Mala'ika Jibril burki ya ce bai iya wuce wannan gurin. Ba wata halittar Allah wadda ta isa ta tsallake wannan wurin in ba annabi Muhammad ba. Da haka wannan matar tana ba annabi nama, annabi na ɗauka ya ci nama, ya ga cewa ya yi munafurci in bai faɗa ma annabi gaskiya ba. Sai ga nama na magana yana faɗin, ya Rasulallah, ka dakata, ka dakata, fiye sammun cikina akwai guba ya Rasulallah. Annabi ya ce a kira masu naman nan, aka tattarkato su. Annabi ya tambaye su, ya yi bincike su, sai gashi wata mata ita ce ke da naman nan. Ta ce in dai kai manzon Allah ne, niyyata in ka ci ba ka mutuwa, in kuma kai ba manzon Allah ba ne, ƙarya ce kake muna, in ka ci ka mutu mu huta. Annabi ya ci naman gaban idon kowa kuma bai mishi komi ba. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam kun ga ya ci yankan Ahlul kitabi ko? Duk tsalkinka, duk iya addininka, baka cewa kafi annabi iya addini. To haka ma in an zo wajen yankan, sunan Allah ake ambato. Sai da shi Ahlul kitabi yana ambaton sunan Allah, kun ga ba su ambaton sunan Allah. To yan musulmi ya zo wajen yanka zai ambaci sunan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma an harar dama, abin da duk ya zubar da jini, ya kwararar da jini, wa zikra rasmullahi alaihi, kuma aka ambaci sunan Allah a kai ne, annabi ya ce fakul, ya ce to ka ci wannan naman inda an yanka a ambaci sunan Allah, jini ya fito, ya ce to fakul, ka ci wannan naman. Yana cikin Sahihul Bukhari a sahu kutubil musannaf, hadisi na 2356. In za a yankan nan kuma malamai su yi ijma'i ga inda ake yanka nan.
Wuya ake yanka a yanke jiyojin wuya da kuma jijiya wadda take ɗauke da iska. An gane? Kaga za a yanke wannan esophagus ko? Sannan sai a yanke wannan jijiya wadda take ɗauke da iska. Ita trachea suke kiranta ko trachea ko menene? Ina yan biology suke? Sun fi kowa sani, yan anatomy. To wannan jijiyar ita ake yankewa. In jini ya gwarara shi kenan ba laifi. Imamu Shafi'i ya ce kai shi fa yana ganin ko ta bayan kai aka yanka in dai dabba ta mutu yayi. Yana cikin Aljami li ahkamil Qur'ani na Imam al-Qurtubi. Aljami li ahkamil Qur'an. Sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya rubuta kyautatawa cikin komai. Akwai kyautatawa ka yanke dabba ta bayan kai. Don haka ga inda ake yanka nan, ga wuya na ake yanka. Ina fatar an fahimci wannan. Ga wuya ake yanka ba ainihin ta bayan kai ba. Sa'annan wajen yankan yuƙa ko wace iri ce ya halatta, ma dama dai ba daga abubuwa biyu aka yi wannan yuƙar ba. Na farko akwai ƙashi, ba a amfani da yuƙa ta ƙashi. An gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da aka yi mishi tambaya, ana iya yanka da haƙori, a samu wani haƙori mai kaifi ko a kaifa mai a yi amfani da ta ce a'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai shi haƙori ƙashi ne, ba a yanka da ƙashi. Ina fata an fahimta. Ita kuma shi kuma abin nan a kaifa ya ce ai yuƙa ce ta Habashawa, mutanen da ba masu addini ba, wasu baƙaƙen fata ne maguzawa, ya ce yuƙarsu ce, don haka ba a amfani da shi. Dole ne dai yuƙa a yi amfani da ta wani abu wanda ba a kaifa ba ko ba haƙori ba. Bi ma'ana ba a amfani da ƙashi, a ɗaɗa ƙashi ya kaifi a yanka da shi, ba a yi. An gane? Ga yuƙa nan ta ƙarfe ko reza ce, wannan reza ga ta nan inda tana yanka ya halatta. Sannan wani abu da ake kula da shi ya zama mai kaifi ce, mai sauƙaƙawa ce ga dabba, ba mai wahalarwa ga dabba ba. Don haka dole a ɗaɗa yuƙan nan ta yadda za a sauƙaƙa mata mutuwa. Idan kana ta gyagira haka, kana ta gyagira, kana ta yi, kana ta yi, yuƙa ba kaifi, kaga za ka wahal da ita. In kai haka ranar tashin kiyama za ka yi shari'a da Allah. An gane wannan? Idan kuma aka zo wajen yanka, ka jiya da kunnen ka musulmi ya ambaci sunan wani wanda ba Allah ba, ba a cin wannan naman. In ko musulmi ya yanka ya mance bai ambaci sunan Allah ba fa, to kai mai ci sai ka ambaci sunan Allah, shikenan yayi. Yanzu kamar wurin masu yankan kaji, kaga ai yadda ake yi ko? Allah suke ambato? Anya, to ban dai ce ba su yi ba, amma dai biri ya kama da mutum. Kana gani da aka kama kaza ta fi bakwai ka gaɗe an fer an to in ka tashi ci, in ka tashi sayan naman kaza kawai sai ka ce bismillah ka ci, shikenan. Dama dai shari'a ce in zaka ci abinci ka ci da sunan Allah ko? Shikenan ya wadatar maka. In ko wannan da yankan ka san cewa ba Ahlul kitabi ba ne, ba krista ba ne, ba kuma jiyu ba ne, ba musulmi ba ne, to ko sunan wa ko ya ambaci sunan Allah, in ya haddace Qur'ani, ya sabke Qur'ani wajen yankan dabban nan, wannan dabbar bata halatta ba. Ina fatar an fahimta. So akwai hukunce-hukunce masu yawa, amma saboda mu taƙaita. An fahimta? To sai Allah Maɗaukakin sarki ya kawo hukunci na ƙarshe. Shi kuma dukkanin waɗannan dabbobin da aka ambata aka ce haramce waccan dabbar, sai aka ce wanda lalura ta kama fa yana cikin hali na yunwa, famani tsurra ghaira bagin wala adin, wanda lalura ta kama yana cikin yanayi na yunwa, shi dai bai tsallake iyaka ba, to fala isma alaihi, Babu laifi gare shi, zai iya cin waɗannan namomin da aka haramta. Malamai suka ce in ban da giya, ita giya ba ta da lalura. Ko lalura ta kama ka ba za ka sha giya ba. In dai lalura ce ta yunwa ba za ka sha giya ba. An gane? Da akwai lokaci da sai in faɗaɗa bayanin malamai ku ji abin da suka ambata. Akwai abubuwan da ba su da lalura cikin musulunci, kamar zina. Babu lalura ta zina. Ka ce wai shawa ta kama ka, ta yi ma yawa, ta yi ma ƙarfi, sai ka je ka yi zina. Babu wannan. Wasu malamai suna ganin kai ko tilasta ka aka yi ka yi zina sai dai a kashe ka. Amma in an tilasta ka an ce faɗi ka yi magumki sujuda, jaza, ya halatta faɗi ka yi sujuda sai ka tashi lafiya lau. Suka ce eh an tilasta ka zagi annabi ma zaga shi, annabi da kai ne shi ya ce ka zaga. An gane wannan? Ka samu tafsirai ga sunan manya-manyan tafsirai, daidai tafsirin aya ta 106 a suratul Nahl, za ka ga wannan. To akwai ƙa'ida dama, ad-daruratu tubihul mahzurat. Lalurori suna halatta abubuwan da aka haramta. Sai dai wannan ƙa'idar ba haka take sake ba. Ita ma kanta malamai suna da buƙatar su tsaya su yi maka tafsirinta, su fassara maka me take nufi. Me ake nufi da lalura? Wani bai ma san abin da ake kira lalura ba. Wani ya tambaye ni, malam, ni ne ina da lalura, ina zaune gidan haya, ina cikin lalura, malam, kuɗi na ba su isa in biya kuɗin hayan nan, shi ya halatta in ti in ciwo bashin riba in haɗa in biya? Ni ce bai halatta ba. Ce to ai malam lalura ce. Ni ce a wannan ba lalura ba ce ga addini. Nawa ne kuɗin hayar gidan naka? Ya ce 350. Nawa gare ka? Ya ce 200. Ni ce 200 suna kama ma ƙaramin gida. Ya ce eh. Ni ce baka da lalura. An gane wannan? Malamai suka ce idza turra ila akali ta'amil muharram, idan mutum ya buƙatu ya larurantu ga can abinci wanda an ka haramta, to fa innahu yahillu, wannan abincin yana halatta lahu gare shi. Wannan kuma domin a kiyaye da rayuwar ɗan adam. Kiyaye rayuwar ɗan adam tana cikin lalurori na musulunci. Sannan wa mata zalati darura, duk lokacin da wannan lalurar ta wuce, irtafa'at hazihi rukhsatu, wannan rukhsa, wannan rangwamen ya wuce. Yana cin motsai saboda lalura ko yana tsakaci sai ɗaya ga an kawo mai agaji. Ila nama ne yake ci, nama alade ne yake ci saboda lalura, ya ga zai mutu. Ya ɗibi tsoka ɗaya ya zuba cikin baki yana tamna, ya ɗauki ta biyu yana tamna haka, sai ga wani ya shi wani ai ga abinci, sai aka kawo mai kunu. Mun san koko ko? To shi kenan yanzu wannan ma da yake cikin bakin shi ya fitar da shi ya sha kunu. Kai da ce a'a to ai kunun nan ma wallahi yayi yami. Gashi yana cin nama ya sa yaji da komi yana jin daɗi, har naman ya fara kai ga ƙiyar kai ne yana jin. An fahimta ba a haka nan. Lalura ta wuce, samun kunun nan abincin halal ya kore wa ga lalura. Shikenan yanzu babu wannan labari. Ina fata an fahimta. Sannan idan kana jin yunwa ka ji kamar za ka mutu, malamai suka ce ba ma ya halatta ba, ya wajaba. Ya wajaba sai ka ci abincin nan. In motsa na, in nama alade na, in naman kare ne, ya wajaba sai ka ci shi. To idan ka zo kana ci wannan naman kuma sai ka ji ka ɗan samu ɗan ƙarfi ƙarfi, yanzu kana iya rayuwa. To kada ka yi zaune ka ce sai ka buɗe ciki ka ci ka ƙoshi ka gyasa. Da ka ji ka fara samun ƙarfi, yunwar da ke kisa ta tafi, to ka daina, sai ka zubar da wannan. Wasu malamai suka ce kana iya guzuri ka riƙe don in an je gaba kuma an sake samun irin yunwar ka fitar ka ci. In ko Allah ya sa aka je gaba aka cimma abinci, to sai ka zubar da wannan ka ci wannan abincin na halal. Wanda ko duk ya zauna da yunwa da ƙishirwa har ya mutu, malamai suka ce ya kashe kai ne.
Muna da hukunce-hukunce ga Sheikhul Islam Ibn Taimiyya a littafin Fatawal Kubra, juz'in farko, shafi na 389. Sa'annan ga Ibn Qudama al-Maqdisi a littafin Al-Mughni, juz'i na 9, shafi na 415. Ga shi a cikin Mawsu'atul Fiqhiyya. Sa'annan ga Imam al-Qarafi a cikin littafin Al-Furuq, juz'i na 4, shafi na 183. Dukkaninsu suna ba da fatawa cewa wanda ya bari yunwa ta kashe shi, ga motsa ya ƙici har ya kai ga ya mutu, to idan ya mutu ya yi mutuwar motsa shi ma, bi ma'ana wuta zai shiga, domin yana da hukuncin wanda ya kashe kai ne. Zai tashi ranar tashin kiyama, wanda ya sa yuƙa ya soka ma ciki ne ya tashi cikin wuta yana ta soka ma ciki ne yuƙa, ko wanda ya sha guba zai tashi yana ta kwankwaɗa guba cikin wuta. To shi irin wannan zai tashi yunwa na ta kashe shi tana sake maishe shi cikin wuta, haka zai yi ta yi. Ashe ko cikin 'yan wuta akwai 'yan yunwa kenan. Ibn Qudama ya ce su ila Ahmad, an tambayi Imam Ahmad irin wannan tambayar. Fa zakara qawla Masruq, sai ya ambaci zancen magabaci ne wanda ake kira Masruq. Man turra falam ya'kul, wanda duk yalla lorantu ya kici, walam yashrab ya kisha, famata ya mutu, da kalan nara, to ya ma shiga wuta wannan mutumin. Haka ma mai azumi, wata rana na tare da Annabi, masu azumi suna ta azumi suna ta azumi kan hanya ana a hali na tafiya. Annabi ya ga an wahala, ya ce kowa ya aji azumi. Wasu suka ƙi ajiyewa, Annabi ya ce a bashi shantaliyar ruwa. Ya tashi tsakiyar mutane aka yi shela kowa ya miƙe, Annabi ya kafa ruwa ya sha. Wasu suka ce to mun yi imani Annabi ne? Suka ce to wallahi tunda Annabi ya sha mu ma bari mu sha. Sai wasu suka ce kai, Annabi fa ɗan aljanna ne, don haka kada ku biye ma Annabi, wallahi shi ko mina ne nashi lafiya lau, ba mu aji azumi. Suka ƙi ajiyewa. Annabi ya ce bai cikin ɗa'ar Allah yin azumi a hali na tafiya, bi ma'ana tafiya wadda yake akwai wahala cikin ta, to ba ɗa'ar Allah ba ce, ba wata hikima ce kai ma Allah ba na ka ƙi aji azumi. Suka ƙi ajiyewa. Can a jima sai Annabi ya ga wasu mutane kwakwanta ana ta musu fita, ana ta fita. Ya ce waɗancan fa? Aka ce ya Rasulallahi masu azumi ne, su ne ga su can sun faɗi sun sussuma. Annabi ya ce ba masu azumi ne ba ne, ya ce ula'ikal usat, ula'ikal usat, ula'ikal usat, masu saɓon Allah ne, masu saɓon Allah ne. Ya ce waɗancan masu saɓon Allah ne. Don haka kana azumi kaga za ka mutu, ka tabbatar da cewa babu gaba ba baya, ɗan uwa in ga ɗan koshi na ruwa nan kwankwada ka sha kawai, ba sai hali na tafiya ba. Ko da ko kana cikin ɗakin matarka ne, inda ka tabbatar da cewa lamari ya kurkura yanzu fa ana batun tafiya ne. An fahimci wannan? To akwai dai hukunce-hukunce masu yawa kan wannan, wanda dole sai an koma makaranta. In na ce zan tsaya in yi karatu tiriyan tiriyan ɗai ɗai ɗai, ban san ran gama wannan ayar ba. An gane? Don haka dai a taƙaice waɗannan su ne abubuwan da ayar ta ƙunsa. Sauran bayani kuma ana iya a yi tambaya ga malamai. Sannan mafi kyau shine a koma makaranta kuma a ƙara karatu. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Tun ɗazu ana gwada mini lokaci. Wannan addu'ar ga abin da ke cikinta nan. Da akwai addu'a da na so in ɗauko, to na ji na yi ta ƙoƙari ban ganta ba. Akwai waɗanda ma sun tsari na suna biɗar in ba su addu'ar su ji da ita. To na buɗa na ce musu to kun ga dai an gama tafsiri, wallahi da ƙyar nake komi, kaina ma ke ciwo. Don haka ba ni samun damar, tunda na ɗan diddiba dai na wahala, kuma ga azumi da sauransu, ga sauran ɗawainiyoyi nan, wasu ba su iya fahimtar haka. Akwai waɗanda kullum sai na yi waya da su azumin da suka wuce, amma bana har yau ban ma yi waya ko so ɗaya da su ba, saboda da an gama buɗe baki ma da ƙyar nake ganin buɗe bakin, sai na je na kwanta dole.
To ban samu wannan ba, sai na ce to ga wani mai buƙata ka ba shi ya ci. Wasu ayyuka na alkhairi duk dai ka yi su, to sai ka samu kai sallolin nan na tarawih cikin dare ko tahajjud ko me ka kira su dai. Bayan ka gama aka yi ɗauka wannan addu'a, ka ɗauki adadi, in ɗaya kai, in uku kai, in biyar, ka ɗa samu wuturi. Li'anna Allah witran, li'anna Allah witrun yuhibbul witra, ko li'anna Allah witrun yuhibbul witra. Allah wuturi ne kuma yana son wuturi. Allahumma rabba samawati wa rabbal ardi wa rabbal arshil azim, rabbana wa rabba kulli shay'in. Nan kan an yi kuri, an sa kulli shay'in, wa rabba kulli shay'in, faliqal habbi wan nawa wa munzilat tawrati wal injil wal furqan, a'udhu bika min sharri kulli shay'in, anta akhizun bi nasiyatihi, anta al awwalu falaysa qablaka, nan kuma an sa qablika, falaysa qablaka shay'un, wa anta al akhiru falaysa ba'daka shay'un, wa anta az-zahiru falaysa fawqaka shay'un, wa anta al-batinu falaysa dunaka shay'un. Iqdi anni daina, Allah ka biya mini bashi na, wa aghnini, ka wadatar da ni, min al-faqri, daga talauci. To shikenan, kai ban kwana da talauci insha Allah ta'ala. Ka yawaita, ya zan 10 na ƙarshen nan ka riƙe, dan nan ma ka haddace kila ka ci gaba da yi ko? Inda an ta akwai 'yan ƙananan gyare-gyare kaɗan na wasulla waɗanda za a kiyayewa da su. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Sai zuwa gobe zan sake karantawa insha Allah, da na zo sai in fassara maimakon karatun tambayoyi. Zan karanta in fassara. An gane?
Akwai wanda ya ba da kuɗin kwafi 1000.
Eh?
Wani ya ba da kuɗin kwafi 1000.
Kwafi 1000? A to ai yayi dai, illa dai ɗan gyaran da zani gobe sai mutum ya zo sai ya diba. Zan ɗan faɗi inda ɗan gyaran wasulla suke kaɗan, ba su da yawa, sai ya zamanta ya gyara. Wanda ya ba da kuɗin kwafin nan 1000 aka raba, Ubangiji Allah ka mai dubu na arziki, Allah ka biya shi. Haka ma sauran waɗanda suka yi kwafi kwafi ɗin, Allah ka biya su, Allah ka biya su, Allah ka biya su, Allah ka biya musu buƙatocinsu na alkhairi. Su ma masu niyyar yi ba su da abin da za su yi, Allah ka biya su, Allah ka saka musu da alkhairi. Masu ɗaukar ɗawainiyar wannan karatun, Allah ka san su, Allah ka san su, ya Allah ka san su, ka san irin ƙoƙarin da suka yi. Ya Allah ka yi musu 10 na arziki, ka yi musu dubu na arziki cikin dukiyarsu da iyalansu da al'amuransu ga baki ɗaya. Ya Allah, ya Allah ka yi musu dubu na arziki waɗanda suke ɗawainiya da wannan tafsirin. Ya Allah ka biya mana buƙatocinmu, Allah ka biya mana buƙatocinmu, Allah ka kawo mana kwanciyar hankali da natsuwa a cikin ƙasanmu, Allah ka kawo mana kwanciyar hankali da wadata a cikin ƙasanmu. Allah ka yi muna buɗi, Allah ka yi muna buɗi, Allah ka biya mana buƙatocinmu. Mara lafiyarmu Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka ƙara musu, Allah ka ba mu gidan aljanna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin.